Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'd Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Da farko ina isar da godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma ina isar da godiya ta ga ku 'yan jarida waɗanda kusan ni abu kai kuke gare ni. So makasudin haɗuwanmu nan domin muta kasancewa mu mun haɗu domin mu tabbatar muku kuma abin da kun ka sani. Za a yi taro ranar 19 ga wata, wanda yake wannan taron ba gwamnati ta shirya shi ba, mutane ne waɗanda suka gamsu suka tabbatar wannan shugabancin da aka yi ya amfani al'umma masu yawa, kuma su suka shiryar da abin, kuma su za su yi abin da yarda Allah. Za a yi shi stadium ranar 19 ga wata wannan watan na biyu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda zai zo Allah ya kawo shi lafiya ya koma lafiya, a yi taro lafiya a kare lafiya. Makasudin taron nunan ma duniya goyon bayan da al'ummar jihar Kebbi kawa mai girma gwamna kan ayyukan shi na alheri waɗanda ya baza ko'ina. Kusa-kusa da yake wanda ya jagoranci zama ya magana akan ayyuka. Ayyuka a nan jihar Kebbi kusan mun kai shekara 20 da wani abu ana mulki, amma in mutum na son ya faɗi gaskiya, Kauran Gwandu shi a gwamna na farko da ya koma cikin ayyukan da ya gada yana ƙoƙarin kasu lalace. To yin wannan ma ba ƙaramin hoɓɓasa ba ne, da kuma ayyuka ga sunan ana yi wurare daban-daban. An yi birane kuma ana nan ana yi ƙauyuka. Ni ina cikin mutane da sun kashe dai ana yi ƙauyuka saboda an yi muna. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suka sa mutane suka gamsu a haɗu a yi ma Ƙaura godiya kuma a nuna mai goyon baya, kuma da yarda Allah zai yi nasara ga duk inda ya samu gaba. A kiran da ba a sa ni ba shine ina kira ga dukkanin wanda ka ganin ba a yi mai daidai ba, misali yana da inda ya kaso ya da ya haƙuri ya zo ya bi Kauran Gwandu, don in ba nan ba ni ina ganin ina zakana. Duk wanda ya ga huska ta ya san PDP na yi, amma ina take? Kayi ka bi an tahi, amma babu wani haske. Saboda inda an ka ce ana taimakon mutane, ko baka samu ba ka roki Allah ka samu, ya ce kana can kana yawon banza. Saboda ka ina kira ga dukkanin mutanenmu da jihar Kebbi masu son jihar Kebbi ta ci gaba, su dawo a haɗa kai a ba wannan gwamnati ta Kauran Gwandu goyon baya, wanda insha Allahu da rahama Allah 2027 ba wahala, cikin sauƙi za a ci zaɓe kamar yadda an ka saba. Ba a sa ni in ce ba, ma ina ƙara faɗan muku abin da nika so ku sani. Jam'iyyar PDP da ni aka kafa ta a Najeriya, da su marigayi Tafida, marigayi Kaliyal, su Adamu Augi da muka tai aka rabu suka yi APC. Amma a jihar Kebbi kullum PDP zagon ƙasan ta ka kashe ta. To ina za kana? An yi zagon ƙasa lokacin Kaliyal an ka faɗi, an yi zagon ƙasa can an faɗi, an yi zagon ƙasa nan an faɗi, kuma ka ce can za ka tabbata kai mi? Kullum mai rai ya kamata ya dubi ina nasara take. Nasara hannun Allah take, amma kuma bi inda aka zagon ƙasa akwai illa. Saboda ka ina kira ga duk wani mutumin da ya san PDP da ƙawata a Najeriya ya zo mu zauna, ya san da ni aka ƙawata. Amma wannan karon mutum ya tabbatar Allah ya ba jihar Kebbi gwamna mai tausayin al'umma. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa shi, ya ƙara bashi nasara, ya ƙara shiga al'amura ne, kuma mutane a ci gaba da addu'a, ba abin da ya kai addu'a.
Solar-powered irrigation machines and other farming implements free of charge in the last 2 years. Furthermore, the state has been witnessing unprecedented flow of investors from Brazil, Indonesia, China, and other parts of Africa for sustainable investment in the state. It is pertinent to reiterate that His Excellency's exploits in tourism development are beginning to bear fruits by opening up the state for more investment opportunities, creating value addition mechanism with multiplier effect on local economy. Gentlemen of the press, you will all agree with me that despite series of challenges, the security situation in the state has improved significantly due to the proactiveness, teamwork and commitment of His Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, Comrade Dr. Nasir Kauran Gwandu, towards addressing the menace across the state.
With these glaring, encouraging statistics, one will no doubt believes that even the core opposition, of which we belong formally, are now beginning to melt into APC, with no option than to key into the development agenda of His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. This is the leadership that has been able to unite all strata of society together with absolute determination to make the state as the most peaceful, strategic investment hub for sustainable investment and preferred destination for tourism and exports. It may also interest you to know that in any democracy, leaders like Comrade Kauran Gwandu are very rare to find. Therefore, it is not out of place that the entire people of Kebbi State saw the need to rally around his administration and support it wholeheartedly in order to continue with its purposeful leadership as long as the election law permits. It is also not surprising that several political associations, organizations, and groups are solidifying their position towards ensuring successful continuation of the Kauran Gwandu-led administration beyond 2027, inshallah. And as part of the harmonization and consolidation measures, the hosting of this mass rally in solidarity with His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu is being organized in order to appreciate his untiring commitment to the ideals of democracy and good governance, his unprecedented record of achievements in the state within the span of just less than 2 years, his administration inclusiveness that brought all strata of the society together, living peacefully with one another, His Excellency's benevolent commitment to the public service that saw him as one of the first to implement the new national minimum wage in the country. To this end, the Publicity Committee wishes to appreciate all concerned support groups. Sorry for To this end, the Publicity Committee wishes to appreciate His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, the party leadership under Alhaji Abubakar Kana Shatima Manga, the organizing committee, and all APC support organizations for their unrelenting support, contributions, and solidarity towards ensuring the success of the upcoming mega rally. We are also aware that the Publicity Committee of We Stand for Kaura is pleased to invite you all, invite the members of the general public to the upcoming rally, which is scheduled to hold on February 19th, 2025 at Aliyu Abdu Stadium here in Birnin Kebbi by 10 o'clock. And as you are aware, the rally, as I earlier said, is being organized by concerned, like-minded individuals, support groups, associations, and organizations who believe in the leadership qualities and track record of achievements by the Kauran Gwandu-led administration within the short period of time. We therefore sincerely count on your humble prayers, support, and cooperation to ensure a smooth and successful mega rally. All participants, voluntary organizations, and all support groups are expected to be law-abiding within the period of the rally, and as well as all security agencies are invited to be there to oversee the entire proceedings. Distinguished ladies and gentlemen, this is my address to the press, and we count on your support and goodwill so that it will be publicized within and outside the Kebbi State so that people will appreciate the laudable achievements of His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.